Action Hausa TV, tasha da take kawo muku labarai da ɗumi-ɗuminsu a kan lokaci a sauƙaƙƙen harshen Hausa. Wannan karan ma ta zo muku da labari akan dangantaka inda ta yi tsami tsakanin China da America. Wannan dangantaka tasu dai ta bayan fage ce, wanda za ka ga in Donald Trump ya yi taro yakan kira coronavirus da suna cewar 'yar China. Shi kuma mataimakinsa Mike Pompeo shi kuma yakan kira wannan coronavirus ɗin da cewar 'yar Wuhan. Sabida haka wannan abun yana tada hankalin China game da wannan magana da America take gaya mata. Wannan ne ma yake sawa dangantakar take tsami. China kuma tana matuƙar jin haushin da a kira coronavirus da cewar 'yar China. China ita ma ta yi nata batun a kafafen sada zumunta da sauransu, inda take maganar wannan cutar fa ta samo asali ne daga China, ai daga America. Sabida haka ya za su ringa gaya musu irin wannan maganar da ake cewa 'yar China ce, 'yar Wuhan ce. Sakataren gwamnati na America da shi da mataimakinsa sun yi tir da China akan cewar lokacin da cutar ta zo sun ɓoye sirri, sun ƙi kuma su ɗau mataki da wuri har sai da abun ya zo ya fi ƙarfinsu. Yanzu ga shi abun ya buwayi duniya. Sabida haka wannan sakaki da China ta yi suna yin tir da shi. Wannan shi ma ya ɗaga hankalin China, inda ita kuma China yanzu take ta Allah Allah wannan cutar ta gushe, kasancewar wannan ɓata mata suna da America take ta yi. Tana bayani cewar duk wannan abun da China take yi ba wani abu ba ne, yana nuna kawai tana yi wa China zagon ƙasa ne, in ji China, inda take magana cewar ita America ta sa mata ido, inda take ƙoƙarin dole sai ta durƙusar da ita kamar yadda ita ma ta ɗau hanya ta durƙushewa. Wannan su ne dangantakar China da America inda ta yi tsami a bayan fage. A kwana-kwanan nan ma China ta yi wani yunƙuri inda ta tashi sojoji da masu kiwon lafiya, inda aka shiga Italy don a kai musu ɗaukin gaggawa sabida mace-macen da yake yawan faruwa a cikin garin ƙasar Italy. Amma duk da haka China ta kushe ta, ta ce ba wani ƙoƙari da take yi a kan jama'a. Ita kuma China ta ce ai duk abin da take ƙoƙari take, amma bai kamata a ce ba a yaba mata ba a cikin wannan aiki da take na yaƙi da coronavirus. Ana maganar cewa China ita ce wacce take tafi kowa ƙoƙarin yin kayan aikin lafiya a duniya. Sabida haka ana buƙatar kayan aikin lafiya da yawa wanda za ta raba shi ƙasashe daban-daban. Wannan kuma ana maganar kayan da yawa, shin ko China za ta iya? Inda ake maganar eh lallai China za ta iya, sai dai ta zage ƙwanji ta ci gaba da aikin da take yi har ta kai ga gaci a kashe coronavirus a faɗin duniya. China dai ta zaƙu ta ga coronavirus wannan cuta ta shige, an daina maganarta a duniya. Kasancewar ita ma China tana cikin wani hali na rashin ciniki, na rashin yadda da sauran abubuwan da cewar China tana shigar da kaya ƙasashe daban-daban, amma dai yanzu duk babu wannan labarin. Shi yasa China ta zaƙu ta damu kuma take jin haushin maganar da America take yawan gaya mata na ta kasa yin wani ƙoƙari da tagazawa. A nasu ɓangaren kuma hukumomin lafiya na duniya wanda suka yi bincike 100% akan coronavirus suna maganar cewar coronavirus dai wata cuta ce wacce ta faru daga Allah, ba wai wani ne ya ƙirƙire ta ba. Ita wannan cuta dai tana ci gaba da laƙume rayukan mutane a duniya, inda mutane da yawa suka shiga wani hali suke tsoro da cewar tana saurin kamuwa ga mutane kuma sannan tana saurin laƙume rayuka daban-daban. Wannan shi ya ɗau hankalin duniya ma suke neman cewar Ya za a yi a kauda cutar coronavirus daga duniya? Shi yasa ake ta talla a kafafen yaɗa labarai ga salon da ake bi a kauce coronavirus. Ku danna subscribe a wannan don samun sababbin shirye-shirye.
Ka danna subscribe don ganin shirye-shiryenmu sababbi a kan lokaci.